Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Za mu so ki bayyana mana sunanki.
Sunana Jamila Yahaya, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa.
To Hajjaju Jamila Yahaya, kuma jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Za mu so ki bayyana wa musamman jama'a masu kallonmu da sauraronmu ɗan takaitaccen tarihinki.
To, kamar yadda dai na faɗa, sunana Jamila Yahaya. An haife ni ne a Bakori, wanda ke cikin jihar Katsina. Sannan kuma na yi primary school ɗina a nan cikin Bakori ɗin. Secondary school kuma na fara a Jibiya, sai na ƙarasa a nan Giwa, Kaduna State. Sannan kuma na yi diploma ɗina a Nuhu Bamalli Polytechnic Zaria. Sannan na koma na yi HND ɗina kuma a can. Sannan bayan nan na yi service ɗina a Abuja, a FCD a Abuja. Wannan shine takaitaccen tarihi.
To masha Allahu, Hajjaju Jamila. Ya aka yi kika tsinci kanki a cikin wannan masana'antar ta shirya fina-finan Hausa?
To, ni dai gaba ɗaya harkar dai dama tana ban sha'awa, yanda nake ga ana acting, yanda abubuwan suke, sannan kuma ni daman da daɗewa ina son abin da zan riƙa faɗakantar da mutane da kuma nishaɗantar da su. So sai na ga cewa dai wannan hanyar ita ce mafi sauƙi, wanda na ga dai ita ce ya dace dai wanda za a gani yadda zan riƙa nishaɗantar da mutane. So shi yasa kawai sai na deciding bari in shiga in ga abin da zan iya, in yi bakin ƙoƙarina.
Haka ne. Ya zuwa yanzu, Hajjaju Jamila, shin kin yi fina-finai zai kai aƙalla guda nawa?
Za su kai kamar wurin guda bakwai haka ina tunanin, in ban manta ba.
Haka ne. Ya dukansu sun fito kasuwa?
A'a, ba dukansu ba.
Ke waɗansu sun fito, waɗansu kuma suna kan hanya.
Eh.
Haka ne. Shin a cikin fina-finanki wane fim ne kika fi so a lokacin da kika yi shi?
To, fim ɗin da na fi so dai shine, akwai dai wa'inda na so su, gaskiya kenan, akwai wa'inda na so su.
Haka ne, na sani da yake dole ne akwai kuma wanda kika yi kina son shi, har ma da wanda baki ba duk kina so. So amma wanne ne za ki iya ɗan bayyana mana kaɗan daga cikin wata rawar da kika taka wadda ta burge ki?
Wanda na taka rawa wadda ta burge ni shine Makulli.
Haka. Shi Makulli ya yanayin fim ɗin yake?
Eh to, shi dai fim ɗin na fito ne a 'yar shaye-shaye.
To fa.
Shi ne ya sa abin ya ɗan, ban taɓa acting haka nan ba, ban taɓa yin playing role haka ba. Wannan shi ne na farko. So shi ya sa abin ya ɗan burge ni saboda ni kaina ma ban tunanin zan iya ba. Sai gashi kuma na yi.
Haka. To a lokacin da aka baki wannan role ɗin da baki zata ba, shin darakta ne ya yi tunanin haka da ganin ki zaki iya koko sai da aka ɗan gwada ki sannan aka ga cewa eh da gaske ne ake ba da abin da ake so kika gabatar da acting ɗin?
Eh to, sai da na zo. Na zo aka ɗan gwada dai, duk da gwadawan dai ba wata gwadawa kirki ba ce dai haka, dogo gwadawa. Kafin daraktan ma ya ce da gani ma ya san zan iya. Sai to haka muka yi sai na yi shi.
To a yanzu zaki gwada mana kamar yadda kike ɗan yin shaye-shayen ne?
A to ai. A'a.
Hajjaju Jamila,
Na'am.
a lokacin da kike gudanar da wannan aikin fim ɗin, shin wane role ne da kika playing wanda ya fi baki wahala a cikin wannan fim ɗin na Makulli?
Role ɗin da wurin shan wiwi ne.
Eh.
Shi ne kaɗai ya ɗan ban wahala.
To ya ake wannan role ɗin? Shin ana shan wiwi ɗin ne da gaske ko kuwa a'a ya abin yake?
A'a, takarda ce aka naɗe da tissue. Aka naɗe ta.
Eh. Haka. Sai me ya faru?
No, yanda ake dai shan sigari.
Eh.
Haka na sha yanda za ka zuƙa hayaƙi ya fito.
Eh. Kuma Wato takarda ce dai, ba ainihin wiwi ɗin ba ce.
A'a, ba wiwi ba ce.
Aka zuba takarda ana so a kai acting kamar wiwi ɗin kake sha da sauransu.
Eh, dan yayi looking real haka dai kamar ita ce.
To wane irin wahala ya baki da kika ce ya baki wahala?
Wahalan dai da ya bani shine da farko na tunanin kawai irin kamar abun zai, dan na san yana choking ɗin wa'insu, zai riƙa shaƙe maka wuya tunda ba wai kana sha ba ne. Da ka zuƙa ya shaƙe maka wuya, kai ta tari, kai ta ido yayi ja.
Mm. Mm.
To shine dai dama mafi yawancin wahala a cikin shan.
Abin da ya baki.
Mm.
Ok. Kuma gashi dama ke baki taɓa ba.
A'a, bana shan sigari.
A cikin wannan fim ɗin dai na Makulli, shin wanne role ne ya fi baki mafi sauƙi da kika yi wanda kuma ya fi baki sha'awa, wani scene da zaki iya tunawa haka?
Mm. Mafi sauƙi?
Mm.
To kai, ba fa wani mafi sauƙi. Tunda dai ka san ba halinka ba ne. Kai ne za ka yi abubuwan da dai za ka dole dai ka nuna abun kamar haka ne.
Mm. Mm.
Amma ni a ganina ba wani mafi sauƙi. Amma dai inda dai kawai na dai ji daɗin scene ɗin da ya ɗan ban daɗi wurin rawa, wurin da muke rawa da mai gadin gidan.
Mm.
Yauwa.
To shi mai gadin ya fito a saurayinki ne?
A'a, mai gadi ne dai kawai. To ka san harkar shaye-shaye ai.
Mm.
In ka shaye-shaye ma kowa ma kawai za ka zo ka ta wannan. To kuma na zo a matsayin an kawo ɗan gidan ya kawo ni a matsayin irin leƙen asiri a cikin gidan.
Mm. Mm.
So da na zo kuma ka san dai harkar daman shaye-shaye, to shi yasa an riga an saba.
Mm.
Har na zo na mai gadin ma na koya mishi.
Mm.
To da haka ne har muka fara rawa da sauransu.
Haka ne. To rawan da kuka yi, akwai wata waƙa ne da kuka yi ko a'a dai rawan ne kawai ta zo? Inda kiɗa rawa ne, in babu kiɗa rawa.
Akwai? A'a, akwai waƙa.
Wace irin waƙa ce kuka rera?
Da ni na manta sunan waƙar dai amma dai.
Haka ne.
Mm.
Ban da shi, na ji kin magana akwai wani fim, menene sunan shi?
Cikin fina-finan da muka yi?
Eh, Waiwaye.
Waiwaye.
So ai shi a wannan waiwayen ma mun ganki kina ta zabga wata waƙa ta soyayya.
Haka ne.
Shi wane mataki kika playing a wannan fim ɗin?
Na fito ne a marainiya.
Haka.
Marainiya ce kuma ban da iyaye.
Gabaki ɗaya.
Eh, so sai aka ɗauke ni aka kai ni gidan wani a wani ƙauye, gidan wani mutum inda yake riƙe ni har na taso, duk da mahaifiyarsa ba ta so na, ta tsane ni, amma shi da matan shi suna so na. So haka ne har na zo na yi girma, sai muka fara soyayya da ɗan gidan.
Haka. So akwai wata waƙa da kuka yi ta soyayyan da shi.
Okay.
Za a iya ɗan mana ko da baiti 8 ne?
Sai dai ɗaya.
To kina nema ki ma musamman masu kallo da sauraron mu a rowa kenan.
A'a, ai ka ga gara a ɗan musu saboda kowa ma ya je ya ƙoƙari ya nema fim ɗin ya in na yi duka kuma ai ka ga ai yawwa.
Za su shanye daɗin kenan. To shi kenan, muna sauraron ki.
Okay. Ni ce Zara, ni ce Zara, na mallaka maka zuciya, ba mai raba ni da kai Nura, asalin so sai an sha wuya.
Wato a soyayyan sai da kika sha wahala ne kafin ki same shi?
A'a, na sha, na sha wahala sosai kam.
Haka ne. Shin a musamman matasa da suke ainihin cikin wannan masana'anta, za ki ga waɗansu suna yin producing nasu na ƙashin kansu.
Mm.
Shin ya kin taɓa producing wani fim naki?
Ban taɓa ba, amma ina sa ran in Allah ya yarda wata rana ni ma zan yi.
Haka ne. Shin ko Hajjaju Jamila tana ɗan taɓa soyayya haka?
A cikin fim ɗin?
A'a, a ta zahiri.
Eh to ai ka san daman dai dole ne.
A'a, haba dan Allah.
Eh mana. In na ce babu ai na yi ƙarya.
To masha Allah, shin za ki iya faɗa mana wane ne a ainihin gwarzon ko jarumin?
To ba yanzu ba dai, sai lokaci yayi za ku san shi.
To masha Allah, ai inda rai aka ce da rabo.
Mm.
Shin menene ƙudurinki a wannan masana'antar?
To ni da ƙudurina shine kamar yadda na faɗa da farko, na ce ina son nishaɗantar da mutane da kuma faɗakar da mutane. So ƙudurina shine yadda zan ƙoƙari in jajirce in ga burina ya cika ta gefen hakan, sannan kuma yadda zai kai ni har nan gaba in.
Gani ma na zama wata babbar jaruma a masana'antar nan.
Wannan gaskiya ne. Duka nasarori da ƙudiri da buri suna tafiya ne wani lokaci ɗaya kafin nasarar ta zo ƙila sai an haɗu da waɗansu abubuwa, musamman ƙalubale. Shin akwai wani ƙalubale da kika taɓa fuskanta ko kika fuskanta a cikin wannan masana'antar?
Eh to, akwai su. Akwai ƙalubale kam. Akwai.
Ko za ki faɗa mana wane irin ƙalubale kika fuskanta?
Akwai su da dama, amma dai kawai mu bar shi dai sai an dawo wani lokacin kuma sai mu bayyana muku su ɗaya bayan ɗaya.
Wato ba za ki ɗan ba masu kallo da saurare, kuna ji da yadda take ainihin duk abin da aka taɓo wani lokaci ta ce wai sai an dawo. Ma'ana tana so ku ci gaba da bibiya dai sannu a hankali har a zo gurin. To Jamila, baya ga ƙalubale akwai nasarori. Wace irin nasara kika samu musamman a wannan masana'anta?
Eh to, akwai nasara kam tabbas, saboda duk da dai kasancewan ban daɗe da shiga masana'antar ba, amma kuma na yi ayyuka da dama dai wanda ni a tunani ma kafin in zo ina tunanin ƙila sai na kai wasu shekaru ma kafin in yi yawan fina-finan da na yi. So kuma na gode, alhamdulillahi, na samu karɓuwa wajen mutane sosai, producers, directors da sauransu. Kuma na ji daɗi.
Haka ne. To daga ƙarshe, menene albishirinki musamman ga ɗaukacin al'umma masoyanki?
To, albishirina shine ina kira ga masoyana duk inda suke, maza da mata, yara da manya, kowa dai gaba ɗaya masoyana, da ku taimaka ku ci gaba da kallon fina-finanmu da kuma shirye-shiryenmu da waƙoƙinmu, saboda banda ma waɗanda na faɗa akwai waɗansu da yawa da suke tafe. Saboda haka da Allah kuma sannan ina roƙonku idan akwai inda muke kuskure da ku riƙa gyara mana, saboda ba wanda ya fi ƙarfin kuskure, sai dai kuma gyaran shine mai amfani, mafi amfani a ciki, wanda da dama mukan yi kuskure ta wani gefen wanda wani lokacin sai in an gyara mana ne sannan za mu gane eh gaskiya kan haka ne ya kamata. Saboda haka duk inda kuka ga mun yi kuskure, don Allah kar ku yi shiru, ku gyara mana.
Shin me za ki ce dangane da Zumar Arewa TV musamman da ta yi tattaki ta yi wannan hira da ke a daidai wannan lokaci?
To, abin da zan ce shine na gode saboda tunawa da ni da suka yi, wanda har suka neme ni har muka zauna muka tattauna da su. Sannan kuma ina kira gare ku masoyana, ku yi haƙuri dai kar ku gaji da ni. Ina kira gare ku da ku je ku ci gaba da bibiyan YouTube channel ɗinsu mai suna Zumar Arewa TV. Ku danna subscribe kuma sannan ku yi liking domin ci gaba da ganin ƙayatattun shirye-shiryensu.
To masha Allah, tare da fatan wani lokaci idan muka gayyace ki za ki ansa kiranmu.
Insha Allah.